Wani matashi ɗan asalin jihar Katsina da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya ya ƙirƙiri manhajar sauƙaƙa harkar kasuwanci da cinikayya tsakanin 'yan kasuwa. Ƙirƙirar manhajar mai suna Midrish ta samo asali ne sakamakon manufar gwamnatin tarayya ta bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar sadarwar zamani. Manhajar, wacce aka ƙirƙira shekaru 3 da suka gabata domin haɗa mai saye da mai sayarwa waje guda su gudanar da cinikayya tsakaninsu ta hanyar yanar gizo, an ƙirƙire ta ne domin amfanin 'yan kasuwar ƙasashen duniya baki ɗaya.
Sama da shekaru 4 da suka gabata, gwamnatin Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Masari ta yi ta ƙoƙarin zaƙulo ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da ke harkoki a fannoni daban-daban da nufin tallafa masu tare da zaburar da tattalin arzikin jihar. Gwamnatin na yin haka ne sakamakon cewar kasuwanci a yanzu da ma nan gaba ba zai tabbata ba sai ta hanyar amfani da fasahar zamani. Ana haka sai ga wani matashin ɗan kasuwa mai shekaru 28 a jihar ya fitar da wata manhaja mai suna Midrish domin taimakawa 'yan kasuwa su gudanar da cinikayya tsakaninsu ta hanya mai sauƙi.
So muna da kamfani already, Al-Alif, wanda shi a ƙarƙashin shi muka create wannan application ɗin mai suna Midrish. Muke tallata ta saboda ita amfanin Midrish, mutane ne duk wanda ke da abin da zai sayar a online, wanda yake son ya sayar ko a gida ko a ina kake, ko da gona ke gare ka, ka yi harvesting, kana son ka sayar da kayan gonarka, za ka iya ɗora hoton kayan kawai ka ɗora. Duk wanda ke buƙatan su da yayi searching irin sunan kayan nan zai gansu kawai, sai dai ya saya, ya kira ka kuyi negotiating can tsakanin ku ku saya.
Matashin ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki ɗawainiyar samar da wannan manhaja a karon farko, kasancewar yana da fikirar ƙirƙirar wasu manhajojin na daban a zuciyarsa, amma rashin wadatattun kuɗi ya hana shi ƙaddamar da su.
Ya kira shawara ta da kirana ga matasa shine su mai da hankali, su dawo, su daina yawo haka nan suna neman gwamnati ta ba su aiki, su je su kowane ɗan adam da ka gani akwai baiwan da Allah ya ba shi na abin da zai koya, abin da zai nuna wa mutane ko ya koyar da mutane ko ya nuna wa mutane wani abu wanda za su samu ci gaba sosai. So kawai abin da nake ba su shawara, su fito su yi tunanin abin da ke kansu. In suka yi tunani, in ka sami minti 10 zuwa 15 kana tunanin abu, za ka ga abin ya fito sosai.
Ta hanyar manhajar ta Midrish, 'yan kasuwa kan iya ɗaukar hoton duk abin da suke son siyarwa su tura a shafin manhajar domin mai saye ya gani kafin su ƙulla cinikayya tsakaninsu. Za a caji masu amfani da manhajar ₦1,000 kacal cikin shekara ɗaya domin kula da manhajar.
Saboda haka ina ba jama'a shawara su yi amfani da wannan dama domin su samu suna yin kasuwancinsu cikin sauƙi. Kamar yadda ya gaya muku, ko me kake saidawa, ko ice kake saidawa, ko gona gare ka, ko hili gare ka, ko gidajen haya ke gare ka, ko kai bakanike ne, ko kai electrician ne, ko plumber ne, kana iya zuwa. Misali, 'yan ƙungiyar plumbers ko artisans suna zuwa su yi group, a ɗora masu abun nan ɗinsu, app ɗinsu cikin wannan Midrish ɗin, su zo su buɗa. Kai da kake son a yi maka, kake buƙatar electrician ko plumber, shiga kawai za ka yi ka ga lambar plumber da ke kusa da kai, ka samu number, ka samu address ɗin shi, ka samu phone number ɗin shi, ka kira shi kawai zo maka aiki nan cikin unguwarku. Ba sai ka fita, kana zanne gidanka za ka iya kira a zo a maka wannan.
Idris shi ne na biyu cikin jerin 'ya'yan mahaifinsa.
This is the first page of the application.
Mahaifin Idris ya buƙaci 'yan kasuwa su yi amfani da manhajar Midrish domin tallata hajarsu ta hanya mai sauƙi.
This is where you can sell your products. So I have already logged in. I'm registered. That's why it's showing me so many.
Kannan ita kanta duniya yanzu da take wurwurawa, tana wurwurawa ne hanyar fasaha. Domin a yanzu kana nan sai ka sai kayayyakinka daga China, daga ko'ina a duniya, a kawo maka su har gida. So kaga wannan yaron abin da ya shi ne ya ƙara buɗawa mutanenmu yadda za su yi kasuwanci. Irin su muke buƙata, su zo mu ƙarfafa masu gwiwa, su zo mu haɗa su da 'yan kasuwa, su zo mu bunƙasa su, su zo mu buɗa masu ido kuma ta hanyar da waɗanda su ba su gani ba, domin watakila su fasaha ce kawai suka kalla, domin kuma sai mu kalli kasuwancin, sai kuma kalli yadda za mu bunƙasa su don abin ya haɓaka domin su girma yadda muke buƙata. Kaga wannan abin da wancan yaron ya yi, ya yi daidai da hasashe da kuma tunanin gwamnatin nan kuma abin da muke yi. Wannan ya nuna cewa muna yin daidai.
A A nata ɓangaren, bayan yabo ga matashi Idris, gwamnatin Katsina ta sha alwashin haɗa kai tare da tallafawa irin waɗannan matasa masu hazaƙa wajen ciyar da jihar gaba.
Then if you have an audio file, if you have an audio file that you want to add there, then you just choose the file from here. You click and choose the go to SD card back and you locate the
Ci gaban da aka samu ya zamo zakaran gwaji da kuma ƙalubale ga matasan ƙasar nan akan yin amfani da basirar da Allah ya ba su a maimakon zaman kashe wando ko jiran aikin gwamnati.
audio file. If it's not, then you just select, you uncheck address, enter address, enter contact number.
Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labarun Channels.
So I have to put the price, let's say 1000.